Sahabi ya zo yana kuka, kukan me kake? Ji ne ana cewa ranar alkiyama ta za'u kullu zati hamlin hamlaha wataran nasu sukara wa ma hum bi sukara. Ce to wannan azaban ni ba zan iya da ita ba ya Rasulullah. Yace to me kake tsoro? Yace so nake ni yanzu mu yi magana da kai yanzu. Ba zan iya ni kawai yanzu mu yi magana cikakkiya yanzu wacce za ta nuna ni ba ni a wannan bala'i. Allahu akbar. Kaga abin da ya ce masa, sai ce ice da shi kad fa'altu. Ya ce na gama, an yi ma. Sai ya ce a ai to na ji kayi min, amma ranar taro ce fa. A daidai ina za mu haɗu? Inda za mu haɗu nake so. Ranar taro ce, in je ban ganka ban shiga uku, ya zan yi? Ka gaya min inda za mu haɗu. Abba malam, saboda cewa shi ne hashiru, kaga sai ba shi bayani. Ya ce ai a guri uku za ka neme ni. Farko ka neme ni inda za a sa siraɗi, inda za a kawo mizani, kowa ana auna aikinsa da mai kyau da mara kyau. Ka jira ni in zo nan gurin, ka ga idan kayanka ba su cika ba. Yace to banda nan fa, yace sai ka jira ni a wajen da za a ce ka hau siraɗi. Ka hau siraɗi, ramin jahannama ne fa malam, ramin jahannama ne. Yanzu daga masallacin na a sa ma falanki a ce ka hau nan gidan, za ka iya? Ba za ka iya ba. To can kuma ba haka ba ne, silin gashi ne. Allah yana wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya hau wallahi, in ji Allah. Shugaba ya ce da shi a nan gun idan an gama komai naka ma bai cika ba, to ka jira nan zo gurin ka gani, ka ga in baka tsallake siraɗi ba. Yace to banda nan fa, sai ce ka jira na ƙofa aljanna, jira na nan. Ah to ai ita ma ƙofa aljanna kowaye sai ya tsaya ya jira shi, dan a ceto da zai yi, kalolin ceton da zai yi, ai yan aljanna suna nan, su ne ma fagen ƙarshe, sai ya cece su. Ko annabi ne kai ka taho, sai to gashi nan ni dan aljanna ne, ga takardata. Sai to shiga. Sai ta rufa take, za ka iya buɗewa? Ce ba zan iya ba. To je samu gu ka tsaya, samu gu ka tsaya. Billahi lazi wannan jiran komai mukamin ka sai ka yi shi, za ka jira zai zo tukunna, sai an gama haɗuwa gaba ɗaya. Yan aljanna ba abin da suke buƙata irin su ji an ce gashi nan ya taho. Shi ko bai taho ba tukunna, eh zai taho dai. Sallallahu alaihi. Wasu ka ce wannan ma ai shine ma al-maqamul mahmud. Ce ina wannan shimfiɗa ce, ba a zo maqamul mahmud ba tukunna. Zai taho in shine fa duk hashiru kenan fa, allazi yuhsharun nasu ala qadami. To wannan yuhsharun nasu ala qadami faɗin ta Allah kaɗai ne sani. A zo yan aljannar ana ta jiran samala, to zai zo ya ce ati babal jannati, sai in zo ƙofa aljanna, gabansa mala'iku, bayansa mala'iku, sannan a kusa da shi fuqara'ul mu'minin suna nan. Fuqara'ul mu'min haka ya ce, fuqara'ul mu'minuna, fuqara'ul mu'minina suna nan. Su waye suna nan dai? Kakka yadda baka shiga nan gurin ba. Allah ka yi ƙoƙari kar ya rabu da zuciyarka, ya zama tsakaninka da shi akwai silke na mahabba wanda kuma kowa bai sani ba sai Allah, ba da'awa ba komai, wannan tsakaninka da shi ne. To za ka wayi gari ka ganka cikin fuqara'ul mu'mini ranar kiyama. Su ba za su taho bakin ƙofa aljanna ba, a suna nan a tsaye suna jiran sa ya gama duk abin da zai yi. In ya gama zai zo ya hau buraka, za su kewaye shi, ya ce to kuma tafi. Wannan tafiyar ina zancen wani siradi a nan gurin kuma. To za su taho, in suka zo kowa zai jira wannan gurin, zai ga ƙofa aljanna abu a rufe, ba ƙofa ba hanya. Masana suna cewa bakin kofan ma duk halitta Allah ba mu iya taka wannan gurin, shi kadai ne zai iya zuwa ya taka gurin, wannan gurin da aka tanada ma, domin ba masanin kiɗin da zai samu dama ya je tsaye a bakin kofan ma, Balle har ya buga ƙofar ma a ce a buɗe. Saboda haka in ya je shine alhashir kenan. Wa ana alhashir allazi yuhsharu nasu ala qadami.